Sai kai Abba yin wannan, in kaga kayan Barau ka ce a ruguza. Ina ba shi labari, ina ba shi shawara ya ji tsoron Allah. Rantsuwa da Qur'ani izu 60.
Alhaji Garba, gaya ma gaskiya.
Gaya min gaskiya.
Kana ɓata lokacinka, gwamnatin Kano ba ta son riƙiya, sai dai a mata girka.
Ni ba na ɓata lokaci na, sai dai su su ɓata lokacinsu. Ka san dalili?
Kana garin nan fa aka waye gari 'yan kasuwa kawai sun je sun rusa musu shaguna, suka ɗora hawan jini, suka kashe na kashewa fa.
To ai wani kullum ta Allah zunubi ya marka dan ƙara wa kansa yake yi.
To ka ƙyale su je da kayansu a sauka da nauyi mana.
Wannan abin da ya faru ai ba lada aka samu ba. Na farko shi kansa ya fi kowa sanin cewa nan abin da ya aikata ya cutar da gwamnatinsa har gaban Allah. To ni ka bari Kabirin gaya mar gaskiya.
Ni ko da za ka bar shi, da ka bar shi a duhu ya tafi a bala'i.
A'a, ai ba haka Allah ya ce ba. Mu da muke maganan nan ba za mu zalunce shi ba. Idan an ce kai ne kace za ka rusa ɗan extension ɗin da Barau ya saya a jikin gidansa, gunnan gwamnati ce ta yanka, da gwamnati ta yanka cewa aka yi a mallaka, ko dai a bai mutum ko mutum ya sa kuɗi ya saya, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Alhaji Garba, wannan al'amarin kawai dai ihu ne bayan hari kake yi.
Ka saurara da Allah, Kabiru. Mai girma Sanata Barau an tallan guri a jikin gidansa. Allah ya ji kan wannan ya sai da gurin nan da gafara. Ya sai guri ya biya, ya zo yana dabara zai dan extension a gurin, dama dabobi ne a gurin nan a kulle ko?
Gaskiya.
Aka zo aka ce a gyara, daga gyara gun nan kai kanka a gwamnatinka ka taɓa kira ga cewa duk masu fili su gina filayensu, Kabiru. Ai bai huce ya gano cewa shi zai gwamna ba, bai huce ya gano cewa wannan ban Allah komai da ɗaya gwamna zai zama. Ga tarihi mun karanta ni da kai, ga tarihi. In Allah da Barau ne magajin gwamnan Kano, Barau ne zai karɓi kujera a nan Abba Gida Gida da ikon Allah.
A ci gaba da nuna wa 'yan Najeriya wane ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, Garba Kore ya ce yanzu haka dai kowa ya san ƙwarya da abin da ke cikinta. Da haka sai dai a shafa fatiya karatun ya tashi haka, a kuma sallama masa kafin yamma, domin dai babu shakka 'yan ƙasa sun gamsu da tsarinsa.
To ai abin da ya ban dariya, wai yaro ya tsinci haƙuri. Jam'iyyar APC na gani tana korafi a Najeriya cewa bai dace Tinubu ya mai da jam'iyya ƙwaya ɗaya a Najeriya ba, ko kuma ita jam'iyyar APC ta koma ita kaɗai ce jam'iyya a Najeriya ba. To ni wannan furucin da suka yi sai suka bani tausayi, sai suka bani dariya, kuma ina nusar da mabiya. Ku da kuka ce ku ne da jama'a, kun karɓe kowa, kun ce ma a cikin gwamnatin nan akwai ministoci naku ne, akwai gwamnonin da za su dawo cikin jam'iyyar ku ta ADC nan da kuke magana, ku ne da gari, ku ne da ƙasa, ku ne da jama'a. Yanzu kuka gane cewa an tafi an bar ku, komai naku ya ƙare, kuma wai za ku yi Tinubu wa'azi da jam'iyyar APC wa'azi, wai kar su mai da jam'iyya falle ɗaya a Najeriya. To wannan wani irin kalma ce, wani irin rawar?
Alhaji Garba, kar ka manta ruwa baya taɓa yin kasuwa sai idan ƙasa ta ji ƙanshinsa.
To in ƙasa ba ta ji ƙanshin ruwa ba ko ta ji ƙanshin ruwa, dole dai a bar ruwa a mazaunin sa aiko. Yanzu ai mun yi magana da kai jiya, nake cewa da kai yawan mutane su ne kasuwa. Yanzu su ina abun kunya, ina wannan korafin? Kun ce ku ne da jama'a, kun ce ƙasa ku za ku karɓa, yanzu kuma har ta kai kuna korafi da wa'azi. Yaƙi ne fa ita abokin gaba, Kabiru.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta ga jama'ai mai ɗauke da ruwan sama ba san iya da ihu ba.
To ai shi gajimaren da ruwan na Allah ne, shi ko ike yin ruwa, shi ike yin da gajimare. Idan ko mutane ba sa so a yi ruwa dan ɗakin ka kawai ya yaye, hadiri ya haɗo, ka je ka ce da Allah kar a yi ruwa, to saboda kai kaɗai za a rayu? Ɗakin ka da iyaye ba sai kai ƙoƙari ka roƙi Allah ya baka abin gyarawa ba?
Amma dai ka sani cewa mai saurin gudu shi ke manta hanyar gida ba.
Abun takaicin mai neman jama'a ne fa aka fihi jama'a yake korafi me yasa za a fihi jama'a. Wannan wayewa ce? Wato abin dariya, Kabiru. Wallahi sai suka ƙara bani tausayi.
Kamar ya?
Kaji fa, to wai kai ne kake cewa fa jama'a naka ne wannan ƙasa.
To ai abin da suke mamaki yanda kuke zara ido da muzure zuru zuru irin na muzuru, kuna zarewa jam'iyyun adawa ido dalle sai sun dawo cikin ku.
Au, da zarar ido muka karɓi mutanen?
A kai ma ka san ba lallashi ba ne ai.
A to za mu gaya shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya ku ƙara zara idon ku buku buku, ku da fito da su.
A'a.
An da zara ido zai kawo mutane cikin jam'iyya, da Allah mu ma mu ƙara girman namu. A'a. Ni zai mu ƙara fito da namu duku duku. Allah.
Wato yana al'amarin nan kuda ba abin mutumin da bai yi gumi ba.
Ai kaga duk damban duniya wannan aka fi ƙarfi sai ya ce amma wayo.
Kamar ya?
Ai da an kada kai sai ka ce ai magudi aka yi ma. Ba kallon kafar nan gashi nan muna kallo haka in baka iya bal ba aka ci ka bal sai ka dinga zargin rafali. Ka dinga
To a nan ma dai alamu na nuni da cewa gwamnan Taraba zai koma APC saboda bai aikata komai ba, in ji David Sabo.
Shi yake ganin bai aikata komai ba, mu muna son sa haka.
Mu 'yan jam'iyyar APC, kowanne gwamna da sanata muna son su haka. Mu ai mun fahimci gwamnonin, mun fahimci kuma siyasar da za a yi a Najeriya. Ba mun gaya musu da safe ba, mun faɗa da safe, mun faɗa da yamma, sai da magariba za su gane. Kabiru, ƙyale su, ƙyale su. Ai mu yanzu ma muka fara karɓar gwamnoni.
Duk wanda kaji ya ce zo mai musanya nasa rena ba shi da inganci, Alhaji Garba.
Alhamdulillah Kabiru, alhamdulillah. To mu ba za mu gaya gwamnoni haka ba. Mu mun san girman nasu da suka ce a to a haɗu, sun gane gaskiya ne. Ai kaga wallahi duk girman kasuwa da darajarta shi ke kawo tsadar fili a kasuwa, ke kawo tsadar rumfa. Duk abin da za su yi mutane, jam'iyyar APC ita ce jam'iyya. Ku shigo, ku shigo jama'a.
Ka fa ruwan sama kusan nan ko babu irin shukawa.
To ai da ruwan da irin duk nema ne ake samowa ko? In kana da mumuni, in kana da makocin mumuni zai baka iri ka shuka. Ai wani ma ba yi da gona, ba yi da irin, a bashi gona.
Ai ko in dai jimirin ka roƙon iri, wata rana zaka dasa rukuta mugun iri, bakin cikin mai gona.
Ai dai halittar duniya ba wani ba maroki ba sai jahili.
To fa.
Duk wanda ka gan shi baya roƙo jahili ne.
Ban gane bai wani dalla dalla.
To wane ne baya roƙon Allah? Waye ba roƙon wannan APC? Alfarma a duniya ta annan Muhammadu muka fara ci, ita ce ta sa muke wannan abin. To ka ce ba za ka yi roƙo ba, ƙarya kake. Duk wanda ka ji ya zaɓi maroƙi, to kansa ne bai sani ba. Kowa maroƙi ne. In baka roƙon kowa, kana roƙon Allah. In baka roƙon Allah ko ka gama asara. To ba mu ba kai, ka je can da abinka.
To a nan kuma cewa aka yi gwamnonin da suke suka ta yanzu sun bar PDP sun koma APC, sauran su ma da sana suna kan hanya, in ji Wike, ministan Abuja.
A'a, ai shi ya dawo da su. Wike, muna gaishe ka Wike. Da ma wannan kalba kai.
La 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 la, ka ce ba aikin shugaban jam'iyya ba ne nan tawi.
Kaga Nentawe ya tara an gama noma ya zo imai mai. Ai Ganduje da Wike
Ka ce 'ya'yan baba ne, in damuna ta faɗi su tsere Lagos.
Kaga Ganduje ya gama gyara komai, ya gama gyara komai. Eh, mu ai abin da muke godiya ga Allah, wannan al'amari yana ƙara kyau. Wuce ai ka ci nasara, Wuce ka ci nasara. Mu ba cewa muka yi Wuce ka kunna daji wuta saboda bera. Kuma ka danna jaji wuta, bera ya fito, kowane bera ya kama gabansa ko? To kuma bera ya fito ya shigo gidan gonarka, Wuce ba sai ka bashi gyaɗa ba kawai ka huta abinka.
To a nan majalisa ta kira gwamnan banki, ta ce dole ne a daina yin kawai 'yan Najeriya kuɗi babu gaira babu dalili.
To a nan majalisa ta yi aikin da ya kamata. Muna ƙara jan kunnen gwamnan banki, mu siyasa muke yi da mu'amala, tausayin mutane muke ji. A raga wa mutanen Najeriya. To a nan majalisa ka gani aka
Wato lokacin neman ƙuri'a ya zo a raga.
A'a, Kabiru saurara. Ai wani abun ba ka yin hukunci sai ka binkita. Majalisa yanzu ai ta tabbatar da laifin na banki ko? Kuma ta kira ga gwamnan banki, ta ce a fir gwamnan banki ka kiyaye. Wannan abin da kake wa talakan Najeriya, mu suka zaba suka ba mu amana, ba mu yarda ba, dole ka gyara. To wannan shi ne aikin majalisa.
Alhaji Garba, kar ka manta idan an gina bango da ƙarya, gaskiya za ta tona asirin sa a ƙarshe fa.
To ina ma bango zai gina da ƙarya, ka ma yarda da ƙarya kenan kai Kabiru.
Kokari dai baya hana kaddara faruwa, sai dai a ji kunya.
Kuwa kaddara ko mumuni take samu ya ce ya gode Kabiru. Mu ma ai ba mu ce ba ko ba mu ce dole sai an yi ba, dole ba mu ce ba. Amma dai muna farin ciki da ake shigowa. Ai ko yau ɗin nan mun karɓi sanata, jiya ya shigo APC, Kabiru.
Wato kana nufin sanata Ben Bruce.
Sanata Ben Bruce duk da dai tsohon sanata ne, ai suna ta shigowa.
Ya ban dariya, ya ce wai tsarin salon kamun ludayin shugaban ƙasa Tinubu bai gamsu da shi.
Haka ya ce, gashi nan a jarida. Mun jinjina wa sanata.
Bai san hirarrakin da ke fitowa a dandalin majalisar dahuwar Indomi ba da bai faɗa ka ba.
To da huwa Indomi ba na gaya maka aje a baiwa mata abinci a gida ba, a daina zuwa ana zalunta su, a ci Indomi da kwai, a shiga gida ana zara ido, baka kawo komai, ci ba da kuɗi, wallahi ba da ko sisi. Ai za
Ai ran nan na gaya ma da na je wani furici na ce sai na mun samu kwana zan gaya ma gaskiya kai ma.
Ba komai, kasuwa daman ai ta mutum biyu ce, da barawo da mai kaya. Ba komai, shi barawo sai ya ɓuya zai yi laifi, mai kaya ko a gaban jama'a zai kawo kayansa, Kabiru.
To a nan kuma gwamnatin tarayya ta soke halaccin maths a matsayin neman admission a manyan makarantun ƙasar nan.
Ana zaluntar mutane ne. Admission yanzu ba sai kana da wannan ilimi da ake kira maths ba ko? To yanzu lissafi an janye shi, to shi yafi kowanne wahala a gurin 'yan makarantar mu na Najeriya. To daman kai ba dan mai kuɗi ba, ina ruwanka da ka iya lissafi gaba ɗaya, Kabiru?
Kai, ba ka san akwai ilimin da ake cewa scale of preference ba, fifita buƙata, an ba lissafi ya zai faru?
To Tinubu ya soke komai, in ka fara ka iya lissafin, ka je kasuwa sai ma da kaya, komai yawan kuɗi aka baka a ce ko ma inuwa ka ƙirga abin.
Tsoro na ka a zargi wannan gwamnatin taku a ce ba lissafi fa.
A'a, mu gwamnati ta yi daidai, mun gano nufin ta, ta yi ne ba don 'ya'yanta ba, don 'ya'yan talakawa aka yi. Kar ka soki wannan lamari, alkhairi ne Tinubu ya.
Wato wannan ya nuna duk wanda yanzu jarabawa sa babu lissafi, ƙuri'ar ta ta zama taku kawai.
Ba kan haka kake gani ta zama ma hakan mana. Zunubi suka aikata dan ba su da lissafi. To Tinubu ya kwaci marasu lissafi aka. Tinubu ya ƙwace su.
To nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi yana jihar Kebbi taron gwamnoni.
Bai girma nan Tawi ya je jihar Kebbi taron gwamnoni na ƙasa, musamman namu na jam'iyyar APC. An je jihar Kebbi ƙarƙashin gwamnan Kebbi, wannan bawan Allah ya sauƙi baƙi, an haɗu gaba ɗaya, mai girma shugaban ƙasa da tawagarsa, a shugaban jam'iyya da tawagarsa, ya je ya sauka a garin Kebbi, ana manyan taro. Wannan taro ana yin sa ne don ƙara zaburar da jam'iyyar APC da gwamnatin tarayya da kuma su kansu gwamnoni. Kullum ana gaya mana cewa abin da yake hannunmu na amana, mu gwamnoni mu ji tsoron Allah.
A gama biza, a hau jirgi, a je asibitin waje tun da kwana ya ƙare, a sha maganin, a gama bacci, a dawo dai sai an binne mutum makabarta.
Wannan dole ne, Kabiru, wannan dole.
Duk wani kulle-kulle da taro da APC za ta yi, talakawa sun ce su gama, za su haɗu da ita.
To ai ba su suka bai gwamnatin gwamnati ba. Allah ne ya ba su da gudunmawar talakawa. Allah kuma zai ƙara baiwa gwamnatin nan da gudunmawar talakawa.
Masu gudu su gudu, ya kaga APC a ƙasa, Alhaji Garba?
Kuma ka daina a bakin talakawa kana ci musu albasa. Kana ji?
To ai ni ina zagaye a cikin su, ni ma kuma talakan ne, ba irin ka ba wanda kullum kana tare cikin manyan ƙasa.
Ai ni ma talakan ne, ban fi kowa ba, amma dai ina so in gaya maka ka sani.
To yau nawa aka sai da buhun dankali in kai talaka ne?
Wani ai hawa yake yana sauka, Kabiru.
Kaga ka saje da mutanen birni, indomi da taliya ka sani.
Ai ita dankali da masara da komai duk kasuwa ake zuwa a jiyo farashin su. Ni ko ban je kasuwa jiya ba, kaga ba zan ƙara abin da ban ƙara ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai wannan al'amari ya kai yake, Kabiru, mu ba Allah mu zauna.
To ina kallon magangaro, mu kalli Kano, gidan mai girma Sanata Barau.
To.
Ya haɗu da illa katafilan gwamnatin Kano shi ma yau.
Yanzu na gani wata jarida ta buga labari, Kabiru. Ka san ko a kwanaki a baya ma mun wa Gwamna Abba Gida Gida nasiha ko?
Yau ma za a ƙara?
Mai girma gwamna, yau ma za mu ƙara. Mai girma gwamna, muna baka shawara, muna kuma ƙara roƙonka a dinga kau da kai ana yin haƙuri. Duk wanda ka gan shi a duniyan nan ya yi haƙuri, to shi ne zai ci riba duniya da lahira. Wannan mulki da ka gani, kana da tarihin Fir'auna, kana da tarihin Annabi Musa. Aka bai Fir'auna tarihi, aka ce da shi za a haifi wani ɗa da zai zo iga bayanka. Ai kaga saboda batan basira irin na Fir'auna sai ya ce a riga kashe jinjira kai, ko ba aka haka ba, Kabiru?
To fa.
A kashe wannan jinjiri, a kashe wannan jinjiri. Da Allah ya tayi jarabtar Fir'auna, sai aka ɗauko Annabi Musa a gidansa aka raine shi ko?
Wato duk wani kulle-kulle da kutun gwila da manakisa da za a haɗa, mai girma Sanata Barau da alama da sai ya kasance gwamnan Kano na gamsu.
Ai shi yanzu ma yake tabbata, Abba yake tabbatarwa da mutanen jihar Kano Barau ne gwamna. Eh, Barau ne gwamna. Domin wannan abin da yake aikata Barau daidai yake da wancan abin da tarihi ya nuna mara kyau tsakanin Fir'auna da Musa. Gashi nan a tarihi. To me kai Abba yin wannan? In kaga kayan Barau sai ka ce a ruguza. In kaga kayan Ganduje.
Wato wannan fa shine tsarin nan dan da wuri mugun tsuntsu. Gashin ka na ciki, naman ka yana waje, sai an fere shi ake figarsa.
Ina ba shi labari, ina ba shi shawara ya ji tsoron Allah. Rantsuwa i da Qur'ani izu 60.
A ɗaje Garba, gaya ma gaskiya.
Gaya min gaskiya.
Kana ɓata lokacin ka, gwamnatin Kano ba ta son riƙiya, sai dai a yi mata girka.
Ni ba na ɓata lokaci na, sai dai su su ɓata lokacinsu. Ka san dalili?
Kana garin nan fa aka waye gari 'yan kasuwa kawai sun je sun rusa musu shaguna, suka ɗora hawan jini, suka kashe na kashewa fa.
To ai wani kullum ta Allah zunubi ya marka dan ƙara wa kansa yake yi.
To ka ƙyale su je da kayansu a sauka da nauyi mana.
Wannan abin da ya faru ai ba lada aka samu ba. Na farko shi kansa ya fi kowa sanin cewa nan abin da ya aikata ya cutar da gwamnatinsa har gaban Allah. To ni ka bari Kabirin gaya mar gaskiya.
Ni ko da za ka bar shi, da ka bar shi a duhu ya tafi a bala'i.
A'a, ai ba haka Allah ya ce ba. Mu da muke maganan nan ba za mu zalunce shi ba. Idan an ce kai ne kace za ka rusa ɗan extension ɗin da Barau ya saya a jikin gidansa, gunnan gwamnati ce ta yanka. Da gwamnati ta yanka, cewa aka yi a mallaka, ko dai a bai mutum ko mutum ya sa kuɗi ya saya, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Alhaji Garba, wannan al'amarin kawai dai ihu ne bayan hari kake yi.
Ka saurara da Allah, Kabiru. Mai girma Sanata Barau an tallan guri a jikin gidansa. Allah ya ji kan wannan ya sai da gurin nan da gafara. Ya sai guri ya biya, ya zo yana dabara zai dan extension a gurin. Dama dabobi ne a gurin nan a kulle ko?
Gaskiya.
Aka zo aka ce a gyara, daga gyara gun nan kai kanka a gwamnatinka ka taɓa kira ga cewa duk masu fili su gina filayensu, Kabiru.
Kuma mai girma gwamnan baya ya faɗa, gwamnan bayan baya ma ya faɗa. Duk wannan isa fili akwai buƙatar ya gina saboda a tada guri, guri ya zama birni, guri ya zama tsari mai kyau. Kwankwasiyan nan gwamnati ce ta yanka ta, ga gidajen mutane, ga filin mutane wanda ba su gina ba, wanda isa yana ginawa saboda an ce nan gurin Sanata Barau ne kawai. Kabiru, ka je ka ce a sa ka tafila a ruguza. Wallahi da na ga abin nan a jarida, ga bidiyon nan ma na turo maka, wallahi.
Alhaji Garba, kar ka manta, in ka ga an daki biri da rani, to wataƙila tun damuna ya ɓarnarsa.
Ai bai wuce ya gano cewa shi zai gwamna ba, bai wuce ya gano cewa wannan ban Allah komai da ɗaya gwamna zai zama. Ga tarihi mun karanta ni da kai, ga tarihi. In Allah da Barau ne magajin gwamnan Kano, Barau ne zai karɓi kujera a nan Abba Gida Gida da ikon Allah. To dama irin wannan ai an saba a rayuwa, ka sa mutum a gaba. An taɓa yi akan Malam Ibrahim Shekarau, yana permanent sakatare, aka ce ku cire shi ku koma da shi malamin makaranta, sai gashi yayi hand over da gwamnan da ya cire shi.
Ai dama an ce wai ita sada madaukin nasara ce.
Maɗaukin ai shi yasa muke farin ciki a taɓa Barau ɗin ma. Muna ƙara kira ga Abba Gida Gida, leƙo kayan Barau ka rusa, leƙo, amma ba shawara muke baka dan ta dace ba, haka muka ga kana da ra'ayi.